Assalamu alaikum. Jama'a, barka da zuwa wannan channel mai suna Nishaɗinku TV. Da fatan za ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. A yau mun zo muku da wata hikaya ta wani ɗan babban attajiri da aka yi a wani zamani mai tsayi mai suna Aladdini. Hikaya ce mai cike da abubuwan mamaki ga mai sauraro. Fatan za ku kasance tare da mu har izuwa ƙarshen wannan hikaya. Kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi like, sannan ku yi mana share. Mun gode. Hikayar Aladdini mai fitilar sirri. A wani daɗaɗɗen zamani da ya wuce a cikin birnin Misira, an yi wani attajiri da ake kira da suna Shamsuddin. Mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, gashi da sauƙin kai, ga kuma haƙuri sai ka ce kasa. Yana da rumfuna da yawa a cikin kasuwar Misira, dukkan rumfunan nan nasa cike suke da haja iri-iri daban-daban. Yana da bayi da kuyangi baƙaƙe da farare masu yawan gaske, saboda halayensa na ƙwarai da kuma yawan rumfunansa a cikin kasuwa, aka naɗa shi sarkin kasuwar Misira. Shamsuddin yana da mata ɗaya wanda suke matuƙar son juna, sai dai babbar damuwarsa shine shekarunsa 40 da aure, amma ko ɓatan wata matar tasa ba taɓa yi ba, don haka Allah bai nufe shi da samun ko da ɗiya ba. Wata rana ranar Juma'a da hantsi, Shamsuddin na zaune cikin rumfarsa ta kasuwa, sai ya lura cewa kusan kowane ɗan kasuwa yana zaune tare da ɗansa, wasu ‘ya'ya biyu, wasu fiye da haka, a cikin rumfa. Suna koya musu sha'anin kasuwanci. Ya zauna yana ta tunani, da lokacin sallar Juma'a ya kusa, sai ya nufi gidan wankan da ke cikin kasuwar domin yin wankan Juma'a da kuma alwala. Bayan ya fito daga gidan wanka, a bakin ƙofar gidan wankan sai ya amshi madubin wani wanzami yana duba fuskarsa yana cewa, na shaida babu sarki sai Allah, na kuma shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa. Ya dubi gemunsa ya ga ya cika da furfura, sai ya raya a cikin ransa, furfura fa alama ce ta saƙon mutuwa. Da ya tuna baya da magaji, sai hankalinsa ya dugunzuma ya tashi. Bayan an gama sallar Juma'a sai Shamsuddin ya nufi gidansa. To dama matarsa ta san a daidai wannan lokacin yakan dawo gida duk ranar Juma'a. Don haka kafin ya dawo ta riga ta yi wanka ta caɓa kwalliya. Ta shirya masa abinci da abin sha a kan shimfiɗarsa. Yayin da ya shigo gida sai ta tare shi da fara'a, ta ja hannunsa ta zaunar da shi bisa shimfiɗa ta ce masa, barka da wannan yammaci mai albarka. Shamsuddin ya harare ta ransa a ɓace ya ce, ni ban ga albarkar da ke cikin wannan yammaci ba. To daman ta san abin da ke damunsa a rai kullum, sai ta ƙyale shi. Ta zawo akusan abinci ta ajiye a gabansa ta ce, ci abinci ya mai gidana. Ya sa ƙafa ya shure akushin, ni ba zan ci abincinki ba. Matar ta tambaye ta ce, me ya same ka yau mai gida? Menene sababin damuwarka? Shamsuddin ya amsa mata cewa, ke ce sababin damuwata. Matar ta ce, me yasa ka ce haka? Ya amsa mata ya ce, na buɗe rumfata yau da safe na ga kowane bafutake yana da ɗa guda ɗaya ko fiye da haka a tare da shi, suna zaune a rumfar tamkar mahaifinsu. Ni kuma na ganna haka babu kowa, sai na ce a raina, mutuwar nan da ta ɗauki mahaifinka ba za ta bar ka kai ba kai ma. To ke kuma tun haɗuwa ta da ke da farko kin sa na rantse cewar ba zan yi mata biyu ba bayan ke, kuma ba zan yi kuyanga ba, ‘yar Habasha ko Barumiya ko ma wata ƙabila daban. Kuma kika sa na rantse cewar ba zan kwana a ko'ina ba sai tare da ke, gashi kuma ke juya ce ba kya yiwa, kuma zama da ke tamkar zama ne na kurman dutse. Matar ta ce, wallahi ba haka ba ne, Allah shine shaidata. Allah shine shaidata cewar laifin daga wajenka ne, domin maniyinka rarrauna ne, ba zai iya samar da ciki ba ballantana ‘ya'ya. Sai ya ce mata, to menene zai kaurara shi? Faɗa min na tafi na siyo shi domin ya kaurara min na. Matar ta ce, ka tafi wajen masu magani. Ya kwana da ita a wannan daren. Washe gari ya tashi yana mai nadamar kaushin harshen da ya yi mata ajiya. Ita ma ta yi da na sanin martanin da ta mayar masa. Ya tafi kasuwa yana neman masu magani har ya dace da wani mai magani ya yi masa sallama. Ya amsa, sannan ya tambaye shi, yalla kana da maganin da ke kaurara mani? Mai magani ya amsa, na wajena ya ƙare, sai dai ka tambayi maƙwabcina. Ya tambayi na gaba da shi ya ce babu, haka ya ta zagaye masu magunguna kaf yana tambaya babu wanda ya ce akwai, sai dariya suke masa. Da ya gaji sai ya koma rumfarsa yana cike da damuwa. A gefen rumfarsa akwai wani babban dillali yana faɗin amfanin ganyen shayi da zoɓo rodo da kuma taba. Shi kuma wannan mutumin ana kiransa Shak Muhammadu Samsami. Matalauci ne, kullum yana yi wa Shamsuddin addu'ar fatar alkhairi.
Bayan ya gama tallar ya zo bisa al'adarsa ya gaishe shi, ya lura cewa yau Shamsuddini na cikin damuwa, sai ya ce masa, ya shugabana, yau me yake ɓata maka rai ne? Shamsuddin ya faɗa masa dukkan abin da yake damunsa da yadda suka yi da matarsa, ya ƙara da cewa, yau shekara 40 kenan da aure na, amma bata taɓa haihuwar namiji ba ko mace, kuma an ce wai dalilin rashin haihuwarta saboda maniyina bai yi kauri ba. Na zagaya wajen masu magani kaf ban samu dacewa ba. Sheikh Muhammad ya ce, ya shugabana, ina da maganin da ke kaurara ruwan maniyin ɗa namiji, amma me zaka ce wanda ya yi sanadin matarka ta haihu bayan tsawon shekaru 40 bata yaka ba? Sai ya ce, idan ka yi min haka zan maka tagomashi mai yawa, to ba ni dinari, in ji Sheikh Muhammadu. Shamsuddin ya ce, ɗauki wannan dinarai guda biyu, sannan ya nemi a bashi tasa da kwasko. Duka Shamsuddin ya bashi, ya ɗauka ya tafi zuwa wajen mai sayar da hakukuwa, ya awo biyu na albasa da tafarnuwa da janjabilu da citta da kanumfari da masoro da farin barkono da sauran kayan yaji. Ya daka su gaba ɗaya, sannan ya tafasa cikin man zaitun, sannan ya ƙara ganyen uku na gamji da ararraɓi da roman, sannan ya cika kwaskon da garin alkama, sannan ya cakuɗa da zuma ya rufe cikin wannan tasa, ya kai wa attajiri ya ce masa, ga maganin da ke kaurara mani, ya faɗa masa yadda zai amfani da shi. Ka riƙi wannan a matsayin ruwan sha, amma da farko ka samu naman rago ka ci, kuma a dafa maka ‘'yan shila da yaji mai zafi ka ci, sannan idan zafin yajin ya kaji ya dame ka, sai ka haɗa da nono da sukari domin su ne ke hana yaji zafi. Attajiri ya haɗa dukkan abubuwan da ake buƙata har da naman da tattabarin ya aika da shi ga matarsa, ya ce a sarrafa su kafin ya dawo. Da ya dawo da yamma ta kawo masa girki ya buɗe ya cinye gaba ɗaya, sannan ya sha haɗin maganin. Ya ji daɗin maganin sosai, bayan ya kammala ya kwanta da matarsa. A wannan daren Allah ya ƙaddara ta ɗauki ciki. Bayan wata 3 sai ta ga al'adarta bata zo ba. A nan ta fahimci ta samu juna biyu. Yayin da ciki ya girma isa haihuwa, ciwon naƙuda ya kama ta. Ta kasance tana ƙara saboda farin ciki da kuma wahala haihuwa. Aka kira unguwar zoma ta taimaka mata, tana ambatar sunayen Allah da na Annabi Muhammadu na sahabbai. Sannan tana kabbara har ta haifi ɗa namiji. Aka yi masa kiran sallah da kalmar shahada a kunnuwansa. Sannan unguwar zoma ta naɗe shi cikin zani ta miƙa wa uwarsa, ta karɓe shi ta ba shi nono. Bayan ya ƙoshi ya miƙa da barci abinsa. Unguwar zoma ta zauna tare da ita har kwana 3, aka shirya wa mai jego ƙanshi da nama mai kyau. Kuma bayan kwana 7 aka raba wa al'umma alawa da dabino. Sannan aka barbaɗa gishiri a ƙasa wai maganin mugun ido. Attajiri Shamsuddin ya shiga wajen matarsa ya taya ta murna haihuwa lafiya. Sannan ya ce mata, ina ajiyar Allah ɗin yake? Aka kawo masa jaririn kyakkyawa bisa cikakkiyar surar mahalicci, wanda yake tabbatacce har abada ba zai gushe ba. Ko da yake kwana 7 kenan da zuwan jaririn duniya, amma ga wanda bai sani ba sai ya tsammanin ya shekara guda, saboda girman da Allah ya bashi. Uban ya dubi fuskarsa na haske da ƙyalƙyali kamar wata ɗan daren 14, ga kundukinsa ja mai ƙayatarwa, ya ce da matar, wani suna kika kira shi? Ta amsa da cewa, da a ce mace ce sai na bata suna, amma tun da namiji ne ba mai bashi suna sai kai mahaifinsa. A wannan lokacin kuwa mutane sun kasance suna raɗa su ‘ya'yansu sunan abin faruwar wani al'amari a lokacin da aka haife su. Attajiri da matarsa suka kasance suna tambayar sunan da ya kamata su raɗa wa ɗansu. Can sai wani daga mahalatta ya ce, Allah ya raya Aladdini. Sai kuwa attajiri ya ce, to sunansa Aladdin Abul Shamatu. Sannan ya miƙa yaro ga masu shayarwa. Ya sha nono na tsawon shekara 2 sannan aka yaye shi. Yaro ya riƙa girma har ya kai shekara 7. Sannan uban ya ɗauke shi ya ɓoye cikin gida domin tsoron idanun mahassada. Ya ce ba zai fito waje ba sai ya yi gemu. Ya sa kuyanga da bawa su riƙa kula da shi, kuyangan na shirya masa abinci, bawan kuma na ɗaukarsa a bayansa. Daga nan aka yi masa kaciya ya shirya ƙasaitacciyar walima. Bayan ya samo malamin da zai riƙa koya masa rubutu da karatu da Alƙur'ani mai girma da sauran ilimi har da ya sami ilimi mai yawa. Ran nan bayan an kawo masa abinci sai bawan ya manta ya bar ƙofar gidan da yake a buɗe, bai rufe ta ba. Saboda haka Aladdin ya fito ya nufi gurin mahaifiyarsa, tana tare da wasu mata suna hira. Yayin da suka ga ya shigo sai suka yi tsammanin farin bawa ne wanda ya yi sha don tsananin kyawunsa. Yayin da suka gani sai gaba ɗaya suka rufe fuskokinsu da mayafi, suka ce da uwarsa, yaya za ki bari farin bawa ya shigo mana nan wurin? Baki san cewa kunya na daga shashen imani ba? Ta ce musu, ku ambaci sunan Allah da bismillah, kada ku sa mini laifi, wannan ɗana ne furen zuciyata, kuma magajin falke kuma attajiri Shamsuddin.
mai dukiya a birnin nan, wanda uwar goyonsa ta yalwata da tufafi da abinci da abin sha. Suka ce, mu kam tsawon zamanmu da ke ba mu taɓa sanin kina da ɗa ba. Sai ta ce haka ne, domin mahaifinsa da ke tsoron sharrin idanun masada ya ɓoye shi a gidan ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ma wataƙila bawa mai kula da shi ne ya manta ƙofar a buɗe, shi isa ya fito. Ba ma nufin fito da shi yanzu sai ya soma gemu tukunna. Matan duk suna jin daɗin su game da shi. Saurayi ya tafi bakin ƙofar gida ya zauna, sai ga bayan babansa ya da alfadararsa. Ya tambaye su, wannan fa daga ina? Suka ce masa ta babanka ne. Suka ce maka ta babanka ce, mun raka shi kasuwa ne muka dawo da ita. Sai ya ce musu, menene sana'ar babana? Suka ce mahaifinka falke ne na ƙasar Misira, shi ne ɗan sarkin ‘'ya'ya a zamaninsa. Daga nan ya tafi wajen mahaifiyarsa ya ce da ita, menene sana'ar mahaifina? Ta ce masa mahaifinka attajiri ne mai alkhairi, mafificin attajirai na ƙasar Masar, shi sarki ne akan ‘'ya'yan Larabawa. Ko bayinsa ba sa yi masa magana a harkar cinikin da ya gaza dinare 1000. Duk wanda yake da kaya na kamar dinare 100 ko fiye zai sayar ne kurum gwargwadon aniyarsa, su tafi zuwa garuruwa masu saro kaya su sayar ba tare da tuntuɓarsa ba saboda amincinsa da su. Yana da dukiya mai yawa a hannun mutane, suna jujjuya su, bai kula ba, yana ta sha'aninsa. Wani abu na daga dukiya bai taɓa damunsa ba, balle ya sa ya tsone masa ido. Allah Ubangiji ya hore wa mahaifinka dukiya mai yawan gaske. Za mu ci gaba gobe, insha Allah.